Wato yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid zai ta karɓi kaya a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a zagayen semi final na gasar FIFA Club World Cup. Shi kuma ɗan wasan Lionel Messi jiya baza capacity yayi a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta New England, inda kamar yadda kuke gani Messi ya zira ƙwallo biyu rigis a haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta New England a nasarar da ƙungiyarsa ta Inter Miami ta yi akan New England da ci 2-1. Maganar gaskiya, dan wasa Lionel Messi yana baza capacity a wannan MLS ɗin, yana matuƙar ƙoƙari, kuma daman we expect as much, mun yi tsammanin haka za ta ci gaba da faruwa, domin literally a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami ba wani rayayye dan ƙwallo mai numfashi wanda yake iya buga abin da ya dace sai shi ɗan wasa Lionel Messi ne. So in dai bai yi irin wannan kalar motsin ba, in dai ya samu misali bad game, so that means ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami ba za ta yi ƙoƙari ba. Haka lamarin yake. In dai Messi ya motsa, za su yi ƙoƙari, za su ci wasa. In kuma Messi bai motsa ba, shikenan, ba su ci wasa ba. So kun ga kenan akwai damuwa. Messi kuma ba zai yi a ce kullum kai ta samun good game ba, dole wata rana za ka samu bad game da sauransu. So Inter Miami, dan wasan Messi abin da yake buƙata kawai dan touches yake buƙata, dan kamo can kamo can yake buƙata, taimako yake buƙata. Ya kamata ku fahimci haka. Ba zai yi a ce mutum kullum shi zai creating chances, sannan ya ci ƙwallo, sannan ya assist, ya waye, abun da yawa, abun da yawa. Ya kamata David Beckham kasancewar ɗan wasan Messi fa har yanzu akwai shi, akwai shi. Abin da kake buƙata kawai shine ka dan mai dan dabarbaru, a kawo mai dan 'yan ƙwallon da za su iya dan taimaka mai a cicciɓa. Ba abin da ƙungiyar nan ba ta yawa ba, ba wani kofi da a nahiyar American da suke buga ƙwallo, ba wani kofi da ba su ci, saboda suna da ɗan wasa da Messi, suna da ɗan wasa da Messi, ba abin da ba za su ci ba. David Beckham, ka taimaka,